Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kora da hali aka ce ya fi kora da sanda. Al'umma na ci gaba da ƙorafi akan irin halin ko in kula da ma'aikatan lafiya ke nuna musu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi cewa an kashe mutane 24 a zanga-zangar da aka yi a watan Agustan wannan shekara tare da tsare sama da ƙananan yara 1,000. Wata babbar kotun jiha a nan Kano ta kawo ƙarshen wata dambarwar shari'a da aka kwashe shekaru 18 ana yi tsakanin wasu 'yan uwan juna akan mallakar wani gida da mahaifinsu ya rasu ya bari. Kuma mutanen nan da ake zargin su da kashe mutane da binne su ta hanyar garkuwa da su a garin Dawakin Kudu sun gurfana a gaban babbar kotun jiha. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahoto.